Yadda mutane suke da alaƙa da 'yan siyasa, yadda suke ta kalidanci, da a ce haka suke ma Allah da manzansa, Allah da an samu zaman lafiya a duniya. Yanzu da akwai wanda ya ce shi wallahi wallahi ko ubansa ne bai san ɗan siyasa ne, to ya ba shi ba uban da shi. Yanzu kaddara da a ce haka ya faɗa, ya ce ko ubana ne bai san addini, bai san sunnan annabi, ba ni ba uban nawa, an samu ci gaba ko ba san ba? Amma ya ce ko ubansa ne bai san wani, to da haka ba shi ba uban nashi. Ka gani abin yana juyawa, ga inda ya kamata a sa abin, kuma kaga inda yake juyawa. Kuma ka sani wallahi almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da inda yake so. Wanda kake son nan in ya tashi a kiyama wuta ya tafi, to kai ma wuta zaka. Shine alaƙar ku da shi kenan. Shi matsalan ka kulla alaka da mutumin da ba Allah ne a gaban shi ba, wallahi duk inda ya tashi je a lahira nan zaka. Haka annabi ya faɗa, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka idan 'yan ƙwallo ne su Michael Jackson da 'yan mawaƙa da waye waye su ne a gabanka, to ka rubuta ka aje, kana mutuwa tare za a tashi. Idan mawaƙa ne, 'yan wasan Hausa da 'yan shirin fim waɗanda ba su san darajar addini ba da tarbiyya, su ne ka makale mawa saboda a soyayya da ke tsakaninka da su, har kake iya cin mutuncin wani ɗan uwanka ko wani naka saboda su, ka rubuta ka aje, suna kana mutuwa inda ya je kai ma nan zaka. Kaga idan ka samu kanka a wuta, kaga sai kai bayani ko kuwa? Mutane suna ɗaukan matsalar da wasa, amma a ce wai saboda wani ɗan siyasa a wulaƙanta malamin addini, wai yau ɗan siyasan da kake da alaƙa da shi, wanda ko sisi bai haɗa ka tsakaninka da shi, wai yau saboda shi ne kake cin mutuncin wanda yake karantar da kai sallah da alaula. Yau in ka mutu shi zai maka sallan gawa. Amma yau ba abin da muke yi sai cin mutuncin malamanmu. Jama'a, duk lokacin da aka waye gari al'umma.